Da farantin talla wanda aka kasa mata dafaffen rogo da gyaɗa da kuma ƙuli-ƙuli. Ta ci ɗamara sai ka ce wadda za ta yi dambe, tana tafa tana rera waƙarta. Ta iye nanaye, ayye yaraye nanaye car malala. Ina tafiya ta, jirgin goro za ya kaɗe ni, jirgin goro kar ka kaɗe ni. Jirgin goro zan maka saƙo, saƙon goro ko na turare, in ka je ka ce da uwata, in ka je ka ce da ubana, jirgi ya ɓare. Jirgi ya ɓare da maɗaurin aure na. Iye nanaye, ayye yare nanaye carmagada. Da inna da baba an kawo kuɗin toshi na cacas suna ƙirgawa, sun ganni suna ɓoyewa. In kun so ku bar ɓoyewa, auren fari sai na zaɓa, sai na zaɓi wanda nake so, ko da soja ko ɗan sanda, ko da kuku ko da boyi, ko da jinjiri shamama, sai ya ci tuwon kwano na, sai ya sha ruwan kwano na, sai na kai ruwa, sai na kai ruwa ban ɗaki eh wanka. Iye nanaye, aye nanaye. Kulwa, kulwa, kawo rogon. Muryar wasu maza masu sai da ruwa ne ya hana Kulwa ƙarasa baitin waƙar da take rerawa. Cikin sauri ta nufi wurin da suke, tana zuwa ta sauke farantin da ke kanta, ta fara ƙuƙƙulla musu kamar yadda suka saba siya. Nan da nan aka warwashe, ta ɗauki farantin ta cikin hanzari bayan ta ƙirga kuɗinta ta haɗa kansu ₦200 cif cif. Sauri take sosai don ta san yanzu Iyatu tana nan tana jiran zuwanta. Tafiya take gudu-gudu sauri-sauri kamar za ta bar garin. Har ta ƙarasa gidan nasu wanda yake ginin ƙasa ne, wato jar ƙasa. Ciki ta ƙarasa, can ta hango Iyatu kwance a tsakar ɗakinta kamar yadda ta saba a kullum. Ta maza ta yunƙura cikin ɗakin ta shiga, bakinta ɗauke da sallama. A gwasale Iyatu ta amsa sallamar tata ta ƙara gyara kwanciyarta kafin ta wurga mata harara. Tsugunnawa Kulwa ta yi ta ce, "Gashi Iyatu na sayar na dawo." Baki Iyatun ta taɓa sannan ta ce, "Miƙo min kuɗin na gani." Miƙa mata Kulwa ta yi ta karɓa ta ƙirga kuɗin sun cika cif cif, ko ƙwandala ba ta taɓa ba. "An ga wannan, ki tashi ki tafi kasuwa, ki je ki yo cefanen tuwon dare da za ki yi, saura kuma ki tsaya a yawon da kika saba. Ki ga yadda zan rugurguje ki a gidan nan. ‘Yar masu da baƙar zuciyar tsiya." Tashi Kulwa ta yi ta fita daga cikin gidan ta nufi kasuwa inda za ta yi cefanen. Wata azababbiyar yunwa take ji saboda rabonta da ta ci abinci ta ƙoshi har ta manta. Yunwa take ji sosai, haka ta samu ta shiga kasuwar ta yi cefanen ta nufo gida. A kan hanyar ta na dawowa ne ta ci karo da Mairo ƙawarta, kallon Mairo ta yi cike da sha'awa saboda sanye take cikin yunifom ɗin makarantar Islamiyya. Duk da cewa ita ma Mairon tana talla, to amma ita tana zuwa makarantar boko da Islamiyya. Saɓanin ita da babu abin da take yi sai talla. Daga talla sai aike sai aikin tsakar gida, komai na gidan ita ke yin sa. Ita Iyatu ba ta da abin yi sai kwanciya, sai ko idan ta yi wani abin na laifi ta jibge ta. Cike da tausayawa Mairo ta ce, "Kulluwa, daga ina haka?" Mairo kenan, ai ke ma kin san daga inda nake, domin daga talle sai aike su ne ayyukana. Ina son makarantar boko da Arabi, amma Iyatu ta hana ni ƙarfi da yaji. Gashi Iyatu ba ta tausaya min ko kaɗan, hatta baba ba ta ɗaga masa ƙafa. Dafa kafaɗar ta Mairo ta yi, "Ki yi haƙuri Kulwa, kuma don Allah ki ci gaba da haƙuri da halayen Iyatu, saboda wata rana sai labari. Komai na duniya da kika gan shi mai wucewa ne." Daga kai Kulwa ta yi, idan ta duk ya cicciko da ƙwalla. ₦10 Mairo ta miƙa mata, "Gashi in ji Shamsu ya ce idan na ganki na baki." Karɓa ta ta ce, "Na gode, na gode Mairo, haƙiƙa Shamsu ya cika masoyi. Cikakke saboda komai rintsi yana tare da ni." Murmushi Mairo ta yi, "Haka ne, sai dai Allah ya sa soyayyar taku ta kai ga aure." Murmushi Kulwa ta yi tare da juyawa ta fara tafiya tana murmushi, wa ya ganni ne da Shamsu a matsayin ma'aurata, ni kaina na san za a zuba labba ɗan kaɗan ba. Gida ta tunkara tana shiga, tun daga cikin soro ta fara jiyo harguwar Iyatu. "Wannan shegiyar yarinya tana ƙona mana rai. Wannan yarinyar kwai marar albarka. Tun da daɗewa na aike ta, amma saboda ba ta gani na da mutunci shine ta je ta yi zamanta. To wallahi ba za ta dawo yau, mai raba ni da ita sai Allah." Jikin Kulwa ne ya fara rawa saboda jin kalaman Iyatu. Saboda ta san bata iya duka ba, duk abin da ta samu kwaɗa mata za ta yi. Da makyarkyata ta shiga cikin gidan, bakinta yana rawa ta yi sallama. Ai Iyatu na ganin ta ta fara ruwan bala'i. "Sai yanzu kika dawo, na ce sai yanzu kika dawo min. Saboda ke shashasha ce mai baƙin hali shine kika je kika yi zaman ki ko?" Cikin ina Kulwa ta ce, "Wallahi Iyatu ba inda na tsaya." "Za ki faɗa min a inda kika je kika zauna yanzu yanzun nan," Iyatu ta faɗa tare da ɗaukar wani baskare ta nufe ta.
Tana cewa kar ki kuskura ki gudu, idan kika fita daga gidan nan sai na lahanta ki. Kuka Kulwa ta fara yi, ita kuwa Iyatu ta nufe ta gadan-gadan. Da gudu mahaifinta ya fito daga cikin turakarsa ya zo ya riƙe faskaren hannun Iyatu yana cewa, haba Tsahare, me yasa kike haka ne? Yarinyar nan kina gallaza mata, kina cutar da ita, ki kiyaye ranar da sakayya ta ta zo. Wallahi ki ji tsoron Allah Tsahare, domin yawancin yaron da ka cutar shine yake zama wani abu a rayuwa. Kuma irinsu Allah yake ɗaukakawa. Rufe min baki tsohon banza tsohon wofi, kai in banda ma huɗubar shaiɗan ta yaya zaka zauna kana yaban wannan yarinyar? Har kana tunanin za ta zama wata nan gaba. To ai ba irin waɗannan Allah yake ɗaukakawa ba. Saboda yarinyar nan ba 'yar arziki ba ce ba, 'yar tsiya ce. Kuma wallahi in dai tayo cikin shege babu ruwana, sannan sai dai ta nemi wani gidan amma ba dai wannan ba. Insha Allahu Hauwa'u ba za ta yi cikin shege ba, saboda ni na san irin tarbiyyar da na ba wa 'yata. Da kyau Malam Muhammadu. Na ce da kyau Malam Muhammadu. Lallai ya yi maka kyau, wato saboda ban taɓa haihuwa ba shi yasa za ka yi min gorin haihuwa. Ya yi maka daidai, babu shakka kanka ya fito daga kuttu kuma ka samu lafiya. Na gode da ka ɗaure wa ‘yarka ƙugu ta yi min rashin kunya a gidan nan, sannan kuma ka nuna mata ban isa da ita ba. Dan ba ni ce na haife ta ba. To wallahi sai na ɗau mataki a kanku, ba dai da ni kake magana ba? Ya yi maka kyau. Juyowa ga Kulwa ta yi, ke kuma idan kin ga dama ki je ki ɗauko ruwa ki zo ki ɗora abincin, idan kuma baki ga dama ba ki bar shi, sha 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 mai mungun yancin tsiya. Bokiti Kulwa ta ɗauka ta fita daga cikin gidan ta tafi tuƙa-tuƙar da ke girke a filin gidan sarki, nan ta je ta saka bokitinta a kan layi. Ta koma gefe ta zauna ta fara tunanin rayuwarta. Ita kaɗai ce a wurin mahaifinta bayan ita bai sake haihuwa ba. Allah ya karɓi ran mahaifiyarta tun lokacin da ta haife ta. Domin auren haihuwarta ta rasa rayuwarta. Tun lokacin da mahaifiyarta ta rasu, babanta ya auro Iyatu domin ta riƙe ta, amma sai abin ya canza salo. Domin Iyatu babu abin da take mata sai zalunci, sam ba ta ƙaunar ta ko kaɗan. Asali ma duk wanda ya nuna yana ƙaunar Kulwa, to sai ta ɗauka rantsana ta ɗora masa. A yayin da mahaifinta ya bata labari, mahaifiyarta Salaha ce, mutuniyar kirki mai son jama'a. Sam duniya bata dame ta ba, ga ta da riƙon addini. Ga ta kamila, tunda ta samu cikin Kulwa take fatar Allah ya sa ta haifi yarinya mace domin ta raɗa mata suna Hauwa'u, amma sai Allah bai yi za ta zauna da ‘yar tata ba. Iya babanta da Iyatu kawai ta sani, saboda babansu bata san dangin mahaifiyarta ba balle na mahaifinta. Sai dai akwai da yaushe mahaifinta yana bata labarin cewar yana da ‘yan uwa guda biyu a birni, ɗaya mace ɗaya namiji. Namijin yayansa ne, yayin da macen ita ce take bin sa, sunanta Salma. Amma ita bata taɓa ganin ‘yan uwan nasa sun zo ba, kuma ya sha faɗa mata cewar ya san Iyatu ce ta yi surƙullenta irin nasa na mata ta raba shi da ‘yan uwansa. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo daga idanuwanta suka gangaro kan kumatunta, saboda tausayin mahaifinta da ta ji ya mamaye ta. A haƙiƙanin gaskiya mutum ne mai haƙuri, baya son fitina. Amma Iyatu ta sako shi gaba da masifa har kuka take sa shi. Shi yasa ita ma ta ji Iyatun ta fita daga ranta saboda tsanar da take nuna mata. Ga mugun bakin da take bin ta da shi, kullum tsine mata take tana yi mata fatan cikin shege. Ga zagin mahaifiyarta da take yawan yi, alhalin ko zama ba su yi ba tare tunda sai da mahaifiyarta ta rasu sannan aka aure Iyatun. Ganin layi ya zo kanta ne ya sa ta kasa tunanin da take yi, ta tafi bakin tuƙa-tuƙar ta tara bokitinta. Ta ɗebi ruwan ta kama hanyar gida, tana zuwa ta tsinka Iyatu tana ta kai komo a tsakar gida. Sai take da bakinta, me za a yi da ɗan riƙo? Ai ɗan riƙo jaraba ne kuma masifa ne, saboda idan ka zuba masa ido ya lalace laifinka za a gani. A ce ka bar ɗa ya lalace. Idan kuma kana yi masa faɗa nan ma baka tsira ba, sai a ce dan ba kai ka haife shi ba. Shi yasa kake takura masa, ai sharrin ɗan riƙo yawa ne da shi. Sai dai kawai fatan samun sauƙi a wurin Allah. Ni dai duk wanda ya sa duniya ta zage ni ba zan yafe masa ba. Ƙarasawa ciki Kulwa ta ta sauke ruwan ta fara haɗa wuta a murhu domin ta ɗora tuwon sayarwa. Yayin da ita kuma Iyatu har yanzu bata bar bakinta ya huta ba sai masifa take yi. Yo dama waye zai rungumi ɗan kishiya, ai sai wawa shashasha. Saboda ɗan ma ko ka riƙe shi ba fita za ka yi ba, wani ɗan ma in mai baƙin hali ne, Allah Allah yake ya samu duniya domin ya wulaƙanta ka. Sallamar Maryama ce ta kasa Iyatu daga ɓaɓatun da take yi, ita dai Kulwa Iyatu har mamaki take bata saboda kwata-kwata bata gajiya da surutu ga masifa. Idan aka yi mata abu ta kama mita, wuni za ta yi tana abu ɗaya.
Inda Kulluwa take, Maryama ta ƙaraso tana cewa Kulluwa, kin ga har mun taso daga makarantar, a hanya na haɗu da Shamsu ya ce na zo na kira ki. Wa za ki kira? Iyatu ta faɗa cike da faɗa. To wallahi daga yau babu ke babu gidan nan, munafuka. Dama ashe ke ce kike hure mata kunne ko? To maza zo ki fice ki je ki ce masa ba za ta zo ba, kuma maza ya je ya nemi matar aurensa, amma ba wannan marar asalin ba ehe. Kallanta Maryama ta yi. Iyatu, ni kuma me na yi miki? Daga shigowa ta zaki hauni da faɗa. Kuma na ga aini ba wani abu na cewa Kulwan ba da zaki ce ina zuga ta. Ke Maryama, ni kike faɗa wa haka? Saboda tsabar baki da kunya ko? To tun kafin ranki ya ɓaci, ki bar min gida, idan ba haka ba duk abin da ya biyo baya ke kika jawo kanki. Juyawa Maryama ta yi, zan bar miki gida, amma ina so ki sani. Duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Tana gama faɗin haka ta juya ta bar gidan. Take Iyatu ta hayayyako ta fara bala'i tare da jan zaninta tana faɗin, bari na je na jawo uwar taki kunne. Kar na ƙara ganin ƙafarki a gidan nan tunda abin babu mutunci. Na gaji da wannan cin kashin da ake min, idan da saninta gwara na ji. Ɗago da kanta Kulluwa ta ta bi bayan Iyatu da kallo daidai lokacin da take fita daga soran gidan. Ta san halin Iyatu sarai.
Dagowa da kanta Kulluwa ta yi ta bi bayan Iyatu da kallo daidai lokacin da take fita daga soran gidan. Ta san halin Iyatu sarai. Dama don ta raba su da Maryamu da Shamsu ne yasa ta takalar faɗan. Saboda ita dai duk wanda zai ƙaunaci Kulluwa to ita kuma shine abokin gabarta. Figar mayafin ta ita fita tana ta ruwan bala'i. Ita kam Kulluwa ko ba a faɗa mata ba ta san gidan su Maryam ta tafi. Haka ta ci gaba da haɗa wutar har ta kama ta ɗora tuwon sayarwa. Mahaifinta ne ya fito daga cikin ɗaki ya ƙaraso inda take. Sannu Kulluwa, ki yi ta haƙuri kin ji. Komai na duniya yana da iyakarsa, shi yasa zaki ji kullum ba ni da magana sai ki yi haƙuri. Domin shi haƙuri baya ɓaci kuma komai yayi farko zai yi ƙarshe. Ni kaina kin ga haƙuri nake da ita, amma duk da haka bata farna ba. Share ƙwallar idon ta ta ce, babu komai baba, insha Allah zan ci gaba da haƙuri kamar yadda ka buƙata. Yauwa Hauwa, Allah yi miki albarka ya baki kyakkyawar rabo duniya da lahira. Amin baba, ta faɗa tana hawaye. To me na ji kana sa mata albarka? Ni kuma sai ka tsine min ai. Muryar Iyatu suka jiyo daga soro tana magana cikin fushi. In banda munafurci me zaka wani zo ka saka yarinya a gaba kana zagi na a wurinta? Ko dan ka iya ha'inci sai na yi magana kuma a ce ni masifaffiya ce. To wallahi na fara gajiya ehe. Shi dai baban Kulluwa sa kai yayi ya fice daga cikin gidan ya bar Iyatu tana ta masifa, wanda hakan ya zame mata jiki. Domin kullum wuni za ta yi tana ɓaɓatu a unguwar. Duk maƙota suna jin ta sai ka ce ita kaɗai ce mata. Jiyowa ga Kulluwa ta yi ta fara yi mata faɗa. Duk abin ki dai ba za ki auri Shamsu ba. Ke da aure sai dai ki ga ana yi, amma ba dai ke ki yi ba. Ita dai Kulluwa bata ce komai ba, ta ci gaba da girkin da take yi. Magaribar fara ta gama tuwon ta zuba a fanteka ta ɗauka ta nufi dandalin, inda a ƙa'ida can take kaiwa kullum da daddare. Tana zuwa tuwon ya ƙare. Kuɗin da Shamsu ya ba Mairo ta bata ta ɗauka ta siya abinci, ta ci ta yi kat. Tana shirin harhaɗa kwanukan ta ne Mairo ta zo inda take, cike da damuwa akan fuskarta. Kulluwa, kin ji abin da Iyatu ta je ta faɗa a gidan mu ɗazu? Girgiza kai Kulluwa ta yi ta ce, me ta ce? Wallahi Kulluwa, Iyatu ta yi duk wani rashin mutuncin da kika sani tare da gargaɗin Shamsu ya babu shi babu ke. Kuma baki ji zagin da ta yi wa iyayenmu ba. To shine mahaifinmu ya ce da Shamsu kar ya ƙara kula ke. Wasu hawaye ne suka gangaro akan kumatun Kulluwa. Lallai Iyatu ta gama nuna mata ƙiyayya. Saboda tunda ta raba ta da Shamsu ta gama da rayuwarta. Share mata hawayen Mairo ta ce, ki yi haƙuri Kulluwa. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amin Mairo, na gode, Kulluwa ta faɗa tare da kinkimar kayanta ta nufi gida tana hawaye. A haka rayuwar Kulluwa ta ci gaba da gudana cikin hukuba da matsatsi. Gashi kaf garin babu saurayin da yake zuwa wurinta, saboda kowa tsoron masifar Iyatu yake yi. Domin dama iya Shamsu ne ya jajirce, to shi ma Iyatu ta raba su. Kullum Kulluwa cikin kuka take. Mahaifinta kuwa haƙuri kawai yake bata. A cikin wannan halin ne aka sanya ranar bikin Mairo, wadda sai a lokacin Kulluwa ta ji hankalinta ya tashi. Saboda ita da Mairo ne kawai suka rage, gashi Mairon ma za ta tafi ta barta. Nan ta bi ta rarrame, har mahaifinta ya fahimta. Ya kira ta ya yi mata nasiha da cewa ta yi haƙuri, in Allah ya yarda za ta yi aure, wanda za ta yi alfahari da mijin. Nasihar mahaifinta ta ɗauka ta dangana, yayin da Iyatu ita kuma ta samu na yi kullum habaici. Wai Kulluwa ta yi baƙin jini ba ta da saurayi. Gashi shekarunta 19. Kulluwa tun abin yana damunta har ta haƙura. Yau da gobe babu wahala. Har lokacin bikin Mairo ya zo. Haka aka sha hidimar biki aka kai ta ɗakin mijinta.
Bayan bikin da kwana 2 ne Kulwa ta dawo daga talla ta ratsa ta gidan Mairo. Tsayawa ta tana kallon ɗakin Mairo wanda ya sha kwanukan silba da su ɗan cana, ga gadonta mai rumfa na ƙarfe. Allah ya sanya alheri Mairo, Kulwa ta faɗa kamar za ta yi kuka don tausayin kanta, saboda ita ta san babu wanda zai yi mata wannan kayan, domin babanta ba shi da hali. Zaunar da ita Mairo ta yi ta fara ba ta labarin irin baƙar wuyar da ta sha a daren farkonta. Nan da nan Kulwa tsoro ya shige ta. Take ta ji ta fara tsoron maza, saboda wannan labari da Mairo ta bata. Saboda ta ce mata akwai wuya. ‘Yan kayayyakinta ta ɗauka ta nufi gida tana tafe tana cewa, lalle maza ashe abin tsoro ne. Tana zuwa ƙofar gida ta ga wata dalleliyar mota mai kyau sabuwa dal. Gidan ta shiga, tana shiga ta ga iya a tsakar gida hankalinta a tashe, kamar wadda 'yan sanda suka kama. Jin sallamar ta ya sanya mahaifinta fitowa daga cikin turakarsa. Ga wata mata kyakkyawa 'yar gayu a biye da shi. Kallon Kulwa matar ta ce, wannan ce Hauwan? Lalle Hauwa ta girma. Amma na yi mamaki a ce yarinya kamar wannan ba ta zuwa makaranta. Babu komai Salma, ai mun gama magana da ke, ku je kawai, na gode, Allah ya bar zumunci. Kallon Kulwa ya ce, Hauwa, ga 'yar uwata Salma nan da nake baki labari. Yau ta zo za ta tafi da ke birni, za ki je ki yi karatu. Salma ƙanwata ce uwa ɗaya uba ɗaya, don Allah ki riƙe ta a matsayin uwa. To Abba, Kulwa ta faɗa cikin farin ciki, saboda za ta bar masifar Iyatu. Cizon yatsa Iyatu ta fara, yanzu ina ji ina gani za ta tafi da yarinyar nan, ta zama irinta. Ina ma na bar ta ta auri Shamsun, ta ƙara rayuwarta a wahala, ta faɗa a cikin zuciyarta. Maza shiga ki ɗauko kayanki, in ji mahaifinta. No, ba sai ta ɗauki komai ba, ‘yar gayan ta faɗa tana murmushi. Kama hannun Kulwa ta ce, to zo mu tafi Hauwa. Nan fa Iyatu ta biyo su kamar za ta kurma ihu. Tana ji tana gani Kulwa ta shige mota ta ɗare lintsumemiyar kujera. Wani baƙin ciki ne ya turnuƙe Iyatu. Take ta fara masifa tamkar wata zautacciya. Munafiki, dama na san wata ƙullalliyar ka ƙulla. Saboda yarinyar tana yi min talla, tana ɗan samo min kwabo shine kake baƙin ciki. To ai gani na dai Hauwa ‘yata ce ba taki ba ko? Kuma ba ke ce kika haifa min ita ba. Don haka baki isa ki yi min iko da ita ba. Yana gama faɗin haka ya shige cikin gida. Nan fa ta bi shi tana cewa, i dama ai ka saba yi min gorin haihuwa. Dan yanzu ka yi ba zan ji ciwo ba. Shi dai baban Kulwa bai sake bi ta kanta ba. Saboda yau burinsa ya cika, ya raba Kulwa da wahalar Iyatu. Gudu Anti Salma take shararawa a motar ta kamar ba mace ba. Saboda yadda take tuƙi babu tsoro a tare da ita. Sai da suka ɗan yi nisa sannan ta juyo ta dubi Kulwa ta ce, Hauwa, yanzu za ki je inda za ki samu sauyin rayuwa, kuma insha Allah zan cika wa yaya burinsa na sanya ga kin samu kyakkyawar rayuwa. Daɗi ne ya ratsa zuciyar Kulwa, saboda idan da abin da take so to karatu ne. Ita dai a rayuwarta tana so ta ganta a makaranta tana ɗaukar darasi. Maganar Anti Salma ce ta katse mata tunaninta. Yaya ya faɗa min komai game da irin rayuwar da kike yi a hannun Iyatu da duk irin tsangwamar da ta yi miki. Na rasa me yasa Iyatu ba ta da halin ƙwarai. Ta ɗauki duniya ta riƙe ta kamar ba za ta bar ta ba. Amma yanzu gashi aikin tafi kin bar ta. Sai mu ga wanda za ta takurawa. Shiru Kulwa ta yi a ranta ta ce, Allah sarki babana, yanzu kuma shine zai jure jarabar Iyatu, tunda ni ba na nan. Misalin ƙarfe 3 na yamma su Kulwa suka iso garin Kanon Dabo, tumbin giwa, wanda masu iya salon magana sukan ce ko da me ka zo an bi ka. Kai tsaye anguwar Sharaɗa Phase 2 suka wuce. Kulwa zara ido ta yi ta fara kalle-kallen abubuwan ban mamaki da suke cikin birnin, saboda ko motocin da ke wucewa abin kallo ne. Gashi ɗan adam kamar ba a mutuwa. Suna shiga anguwar Kulwa ta cika da mamaki, saboda ganin irin gine-ginen da ke girke a anguwar, kowanne gida ya haɗu iya haɗuwa. Ga shuke-shuke ta ko'ina. Manyan gidaje ne iya ganinka saboda anguwa ce ta masu hannu da shuni. Kuma anguwar shiru take babu hayaniya. Ga ta tsit kamar babu mutane. Wani babban gida mai bene suka isa, a nan Anti Salma ta yi hon, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wani mai gadi ya zo ya buɗe musu ƙofar gate ɗin. Kutsa kan motar ta yi ciki ta je ta yi fakin ɗinta. Cikin gidan suka nufa, tana gaba Kulwa na biye da ita a baya. Har cikin wawa keken wani falo wanda ya tsari iya tsaruwa. Kujera Anti Salma ta nuna mata ta ce, zauna ina zuwa. Nan Kulwa ta zauna, in banda kalle-kalle babu abin da take yi. Komai na falon baƙo ne a wurinta. Shi yasa ta tsaya take ta kallon falon har Anti Salma ta fito ta kawo mata abinci ta bata. Abincin ta fara afkawa har ta ƙoshi sannan ta samu natsuwa. Kallonta Anti Salma ta yi, Hauwa kin san Ummi? Girgiza kai ta yi. Ummi ‘yata ce, ita ma ba za ki fita a haifa ba. Tare za ku zauna a gidan nan saboda dama ni ba a nan nake da zama ba.
Zuwa nake yi lokaci-lokaci, yanzu ki taso mu je ku gaisa da kishiyata kafin Ummin ta zo. Bin bayan Anti Salma ta yi har zuwa wani haɗaɗɗen sashi mai matuƙar kyau da tsaruwa. Komai na ciki mai tsada ne. Wata farar mata kyakkyawa ta gani zaune a falon, tana ganin su ta fara fara'a. Da alama suna zaman lafiya da Anti Salman. Zama Kuluwa ta yi ta gaida ta, ta amsa fuska a sake, kamar dama ta santa. Maman Ummi, ga 'yar ta wadda za su zauna da Ummi, don Allah idan an ga ta yi ba daidai ba a tsawatar mata. Babu komai Anti, ai shi ɗa na kowa ne. Tashi Anti Salma ta yi ta ce, to zo mu tafi Hauwa. Binta Kulwa ta yi suka fita daga ɓangaren maman Ummi. Suka koma nata, suna zuwa suka tarar da har Ummi ta dawo. Nan Kulwa ta saki baki tana kallon Ummi wadda take 'yar gayu kamar 'yar Indiya. Ga ta dai bata fita a haifa ba, amma ta iya tsara gayu. Zaunar da su Anti Salma ta ta gabatarwa da kowace 'yar uwarta tare da ɗorawa ta hanyar cewa, Hauwa, zan samo miki tica wanda zai rinƙa yi miki lesson kafin ki fara zuwa makaranta. Murmushi Kuluwa ta yi, na gode Anti Salma, Allah ya saka da alkhairi. Dama wallahi ina son makaranta sosai. Ki yi haƙuri Hauwa, za ki yi kin ji. To Anti, na gode. Kwana 2 da zuwan Kuluwa ta ɗan goge ta yi fes saboda yanzu ba ta aikin wahala. Komai yi musu ake yi, sai dai kawai su ci su sha su kwanta. Nan fa Kuluwa ta fara haɗa ƙiba saboda samun jin daɗin da take yi. Tana Anti Salma ta nemo mata lesson teacher wanda zai rinka koyar da ita Turanci da sauran subjects ɗin da za ta yi a makaranta. Ita kuma Ummi kullum tana zuwa school safe da yamma, a halin yanzu tana SS2 za ta shiga SS3. Lokaci ne ya ci gaba da tafiya. Da farko Kuluwa ta ɗan fuskanci matsala wajen koyon harshen Turanci. Amma ko da ta dage ta mai da hankali, dandanan ta fara fuskanta kan Ummi Aisha ta ankara tuni Kuluwa ta zama Baturiya. Domin ita da Ummi yanzu ba sa Hausa, komai nasu da Turanci suke yi. Ganin haka ya sa Anti Salma zuwa ta yi mata registration a wata private school mai suna Sharaɗa Standard Boys and Girls. SS2 suka bata saboda ta yi girma ta wuce a sa ta a junior section. Sai dai ba makarantarsu ɗaya da Ummi ba, kowa tasa daban. Ita Ummi inda take zuwa da nisa, ita kuma Kuluwa babu nisa domin a cikin anguwar ne. Tuni Kuluwa ta fara zuwa makaranta, uniform ɗinta riga da skirt ne maroon da hijab fari, head tie ɗin ma fari ne. Tun farkon zuwanta ta saba da mutane, ta yi ƙawaye. Saboda yadda take da farin jini, sai dai kuma wani lokacin takan shiga damuwa na rashin babanta a kusa da ita. Yau ma kamar kullum bayan sun gama breakfast ɗinsu da Ummi, Kuluwa ta tashi za ta shiga wanka. Kallon ta Ummi ta yi, Hauwa, yau ma ba za ki school ba ne? Zan je mana, wanka kawai zan yi saboda ba na son na je ina tsami a raina ni. To sai kin fito, ni kam na tafi. Uniform Ummi ta sa ta ɗauki school bag ɗinta ta tafi, ita kuma Kuluwa wanka ta shiga ta sallah ta fito. Ta shirya ta sha turare ta sa wankakken uniform ɗinta. Kuma gogagge ta saɓi school bag ta yi hanyar makaranta. Ta sha safa fara da farin canvas ga school bag ɗinta baƙa. Daidai kwanar da za ta sada ta da makarantarsu ta hango wata baƙar mota haɗaɗɗiya mai black ɗin gilas. In banda tashin sautin music babu abin da kake ji yana fita daga cikin motar. Kai ka ce sifika aka ɗaɗɗora ma motar. Sai masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba in.